Daga 1960 zuwa yanzu mun ga riba kuma mun ga faɗuwa, mun sake ganin riba, mun ga faɗuwa. To kira da za mu yi ga Tinubu, biliyan 5 5 da ba gwamnoni jiha 36, tunda ya ba su biyu, tunda kuma an ce bayarwa aka yi don a yi wa talakawa amfani da su. To ina kiransa biliyan 3 3 nan kai ya bayar da ita, ya tallafi dala da take wannan bala'i take tafiya, kasuwanci ba ya yiwuwa, masana'antu ba sa yiwuwa, aikin gona komai, mota za ka hau daga nan zuwa bata kuɗin ta ninka uku da wannan kuɗin da zai ba gwamnoni. To inda zai riƙe shi ya tallafi ya dala, ko da ciko ne dinga ɗiba a wannan kuɗin na gwamnoni yana yi dai, ya zama dala ta koma 500 ko ta koma 500 da wani abu kafin ƙasar ta zauna da gindinta. A yanzu kuka yayi yawa, dalar nan in aka rage ta ko kosai za ka siya ragin siyasa me ka. Sunana Dr. Bature Abdulaziz MON, shugaban 'yan kasuwa na Najeriya.
To Alhaji, kasancewar yau take rana ce ta samun 'yancin kai a ƙasa wadda take zama shekara 63 kenan. Shin me ƙasa ta amfana?
To a wannan shekaru na 63, farko muna taya Najeriya a murna da godiya Allah, kuma mu da kanmu mu da muke cikin Najeriya da har yanzu tana na ƙasa dunkulalliya guda ɗaya. Wannan abin a taya mu murna ne kuma mai wa Allah godiya da ƙasar mu tana nan a haɗe. Kuma daga 1960 zuwa yanzu mun ga riba kuma mun ga faɗuwa, mun sake ganin riba, mun ga faɗuwa. Abin da nake nufi a nan, da farko wanda suka karɓi mulkin kan ƙasar nan, Allah ya sa an danƙa ta a hannun nagartattun mutane waɗanda suke da wato tarbiyya irin ta addinin Musulunci da tarbiyya irin mutane na da iyayensu sun ba su cikakkiyar tarbiyya, wato akan tausayawa jama'a, kishin ƙasa, gudun duniya wajen ɗiban abin duniya. Wato aka daso shi Prime Minister Najeriya Sir Abubakar Tafawa Balewa, kuma gashi Premier Arewa Sardauna Sokoto Ahmad Bello, duk Allah ya gafarta musu.
Idan za mu yi sa a taƙaice, tun daga farko har ya zuwa yanzu, irin nasarorin da Najeriya ta samu.
To a da dai mun samu nasarorin kuma komai na tafiya daidai tun daga 1966, tun daga 60 zuwa 66 mun samu nasara babba, domin mun samu shugabanni irin wanda kowace ƙasa take murna ta samu. Wato sun ɗora ƙasar a kan wani foundation da idan da an ɗora wannan gini da foundation da suka yi, da an ɗora akan gini irin nasu, to yanzu Najeriya da ba haka take ba. To amma ana tuna cikin shirye-shiryensu da tsare-tsarensu, tunda an karɓi independence daga wajen Turawa, yadda za na mallaka ba, yadda za a ɗora a ginin Turawan a ɗora, sai ya zama aka samu babban akasi, wato sai aka yi juyin mulki aka kashe su. To wannan sa'a da muka fara samu sai muka hasararta, aka zo aka sa ƙasa cikin rigima. Idan kin ga an shiga cikin haɗuwa, aka yi shekara 3 ana rikici. A rikicin nan ya fara 66 ya ƙare 70. To da ya ƙare 70 sai zama na cewar aka sake sabuwar rayuwa Najeriya, arziki ko ta ina. A shugaban wannan lokacin ya sha faɗa, saboda sannan matashi ne, ya sha faɗa ya ce Najeriya tana da arzikin da bata san ma me za ta da su ba. Ya sha faɗa, Yakubu Gowon. To a taƙaice dai a shi ma ya nasa wajen shekara 8 9, shi kuma Murtala ya zo ya karɓe shi. Shi ma Murtala da ya zo ya karɓi ya ɗora akan ginin Gowon. Wato shi Murtala ma sai ya zo da budget wanda ƙasa Zai shi ne ma wanda zai raya ƙasar gabaki ɗaya. A taƙaice zo da tsarinsa, ya fara bai nisa ba, amma an gama plan duk da za a fara wasu aikace-aikacen da za a ɗora ƙasa a kai, sai Allah ya masa gajeren kwana. To daga nan sai muka fara samun gwamnatoci, kuma a lokacin wannan shiri na Murtala yana kan hanya. Daga wanda ya fara Murtala ya karɓa zuwa wanda suka karɓe shi, sai 'Yar'adua kenan. Sai ya zama a daidai lokacinsu a da na Murtalan, wato sai Najeriya take haɓaka, take ci gaba, ci gaba, ci gaba. A taƙaice ta kai duk inda ya kamata a ce ta kai. To kuma sai matsaltsalu suka fara shigowa. A da sadda take haɓakan nan tsakanin shekarun 1970 zuwa 90, 95, to a sa'an nan wato Najeriya tana tsakar arziki, amma duk da haka ba arzikin, gashi muna da dukkanin abin da muke so, amma babu kwanciyar hankali, ba tsari.
amma babu
To rashin tsarin nan, amma duk da haka alhamdulillahi, domin ita kanta dala Amerika a lokacin nan dala ɗaya bata kai, dala Amerika bata kai naira ɗaya matsayi ba da daraja. To sannan a can lokacin, to sannan sai ya zama na cewar daga irin 19 dai dan ƙara koma baya, tunda ci gaba ake magana, daga dai irin 1960 ɗin nan sai zama a taƙaice kayan amfanin gona, gyada da ake fitarwa da kuma kamfaninnikan gyada a nan gida Najeriya, yadda ya zama shugabanni da aka yi ta yi iri daban-daban, kowa ya zo ya taho da tsarinsa da niyyarsa da burinsa. Waɗansu a ciki burin gina ƙasa, waɗansu a ciki kuma burinsu su gina kansu. Amma waɗanda suke da burin a gina ƙasar sun taka gwargwadon iko rawa, domin har kafin irin 1995 har zuwa 2000, wato sai zama ba a bar dala ta tashi mai ƙarfi akan ainihin a kuɗin Najeriya ba. To a rashin tashin dalar nan shi yasa, da kuma subsidy da ake na ragin kuɗin man fetur, shi yasa mu muka yi rayuwa mai kyau, mai daɗi, muka yi rayuwa wato babu takurawa. To babban matsalar da aka fara samu a da, Kano da Lagos da Kaduna suna matuƙar tashi wajen masana'antu, masana'antu masu yawa, a wanda da mun ɗore ko a kanan nan sa'an nan muna da masana'anta lalle sun fi 150. To amma daga radda aka ce an samu failure ta wutar lantarki, to daga sadda aka samu failure ta wutar lantarki, to daga nan sai kamfaninnika suka fara shiga cikin matsala. To shigar su cikin matsala sai dawo gaba ɗaya irin mutanen da suke aiki da kamfanoni da, saboda komai na tafiya daidai, musamman ma kasuwanci, tunda kasuwanci shi abokin tafiyar masana'anta ne. Da abin da za a sana'anta a masana'anta, a industry, kasuwa ake kawo shi. To sai zama daga daidai wannan lokaci sai ƙasa ta sake fara samun ma matsala. Matsala mai ta fara samu? Rashin aikin yi. Da duk wata wani fashi ko wani sata munan arewa ba mu san shi ba. A waje muke kwana muna samari, ko a ina, ko ƙauye ka je ka takaici, ko mota ce ta lalace ma a hanya, kawai sai ka fito da sallaya ka shimfiɗa a gaban mota ko bayan ta ka kwanta, sai gari ya waye, babu abin da zai same ka. To a taƙaice daga sanda aka samu rashin wutar lantarkin nan, sai su masana'antu da yawa komai ya tsaya. To tsayawar masana'antun nan shine ki nake gaya miki, a sai gaba ɗaya ɓannace-ɓannace suka shigo ciki. Amma wannan ɓannace-ɓannacen ba su hana ci gaban a ƙasa ba, komai na tafiya yadda ya kamata ya tafi, sai dai a wani gefen akwai matsaloli. Kowane irin tsari gare ka, in baka da doka da oda da kake kai wanda za ka bi ko, to tsarin ya zama kawai ma bai da wani amfanin da zai wa ƙasa ko 'yan ƙasa. Abin da ya sa ka ji an ce doka da oda a wajen bature, Shi doka da oda sunanta. To mu kuma a wajen mu ɓangaren mu musulmi, tsoron Allah. Kin san duk abin da doka da oda take hanawa da yawan su, to tsoron Allah, wato kamar ma'ana suna da alaƙa da tsoron Allah, da tsoron Allah. Saboda haka a rashin wannan da shugabanni ba a da shi, ba kuma shugabanni ba, sau da yawa ana samun shugabannin na gari da na gefensu ba su da shi. Shine babban matsalar da yau take jefa ƙasar nan tamu a cikin bala'i, cikin wahala, cikin rigima, cikin kunci, cikin hargitsi, cikin babu komai da muna cikinsa. Mafita a nan, shugabanni, wato akwai abu wata karin magana da ake cewa, ba ma karin magana ba ne, fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun, ko ba haka ba? Wato abin duk da kuka san ba ku san shi ba, ku tambayi waɗanda suka san shi. Waɗanda suka san shi fanni fanni ne. Akwai ɓangaren fannin ilimi, akwai ɓangaren fannin lafiya, ɓangaren aikin gona, kasuwanci, masana'antu. Kowanne suna da ƙwararru na mutane irin nasu, waɗanda yake da yawansu ma za ka ga ba dan bokon da suke da shi ba, da yawansu za ki ga wato suna da knowledge, ma'ana wato suna da ƙwaƙwalwa wacce zai zama sun ba da gudunmawa yadda abu zai zama ya tafi daidai. A nan shawara mafita hada yanzu kawai kan wannan magana da nake yi, kanmu nake faɗawa talakawa, shugabanni ba ji suke. Shugabanni ba ji suke ba. Matsalar da ake samu, kin ga mun yi shugaban ƙasa, misali a ce Umar Yar'adua. Kin ga wannan da gaske yake, ya zo don gina ƙasa, sai zama a gefe gefensa an samu wa'anda su ba su riƙe amana da ya kamata su riƙe don gina, su taimake shi gina ƙasa ba. Goodluck ba musulmi ba ne, amma za ki kin ji yana da sauƙin ki je shi a cikin karanta da yawa, ma'ana baya cikin kamar shugabanni wanda suka zo dan su ta wani ƙoƙarin a su ɗebi dukiyar talaka jama'a. Kuma ko Buharin nan kin gan shi, shi ma kamar mai kamewa ne wajen ɗiban dukiya ta ƙasa. Wato ma'ana wayannan duk suna kwatanta gwargwadon iko na kishin ƙasa. To matsalar sai sukan kewaye kusa da su da miyagu, ba dukkaninsu ne miyagu ba.
Ma'ana masu ba su shawara.
Masu ba su shawara da kuma da su kama musu, su ministers, su shauran DG DG da su wane ne, su duk irin wayannan, sai sukan kewaye kusan su da mutane irin wa'annan. Ba a tare an zama ɗaya ba, amma da yawa wake ɗaya shi ke ɓata gari. To duk wayannan shugabanni guda uku yanzu baki ji ana tuhumarsu da abu na rashin gaskiya da yawa ba, Yar'adua, Goodluck da shi Buhari. To matsalolin da su waɗansu daga cikinsu suka sa ƙasar a cikin ɗan mawuyacin hali, a gaskiya saboda Allah, wato mashawarta ne. Na ce mashawarta, kin ga mu 'yan kasuwa ko mu masu masana'antu ko kuma mu manoma, kuskuren da akan yi, shugaba yakan ɗauki mutum ya bashi amana, tsammaninsa komai daidai ke tafiya. To sai zama na akwai wani gwamnan banki da aka yi. To wannan gwamnan banki wato ya yi tabbatar da mai girma shugaban ƙasa wajen sa ƙasar nan a inda ba za mu iya fitowa ba, sai dai Allah ya fito da mu. Sun yi aiki ɓangaren da suka yi aiki, amma ɓangaren da ya sa kasuwanci ya kife, masana'antu suka kife, abubuwa suka kikkife dai a lokacin nan, wato sha'anin yanayin abin da ya shafi aka sa kowa ya haɗa kuɗinsa ya sa a banki. Ko? To da kowa ya haɗa kuɗin nan nasa ya sa a banki, da kowa da kowa aka dawo ɗaya. Ma'ana duk mutumin da yake da zai iya harkar miliyan 1, an da shi wai 100,000 zai harka. Wanda zai harkar 5,000, an da shi wai naira 500 zai iya ɗauka. To wannan abu ta kulle kan kowa. Kuma aka zo kafin a zo kan shi gwamnan banki, sirrin koronan nan Sai irin faɗan nan Rasha da Ukraine ya ƙara dunkufar da abin, ya ƙara durkusar da abin. Shi kuma gwamnan bankinmu ya kawo tsare-tsare wai ya zai fitar da ƙasa daga cikin matsala, sai ya zama kuma ya sa mutanen ƙasa a cikin matsala. A taƙaice, kasuwanci da aikin masana'antu sai da kusan suka koma maki za ka bayar ba su kai ma ƙarfin 30% ba, ko ba haka ba?
Na'am. Wasu daga cikin 'yan Najeriya suna ganin sun fi samun ci gaba a mulkin sojoji a maimakon farar hula. Shin me mahangarka?
To, da yake mu abokanmu da yawa a 'yan siyasa ne, idan muka ce mun fi ganin hasken sojoji, kamar za su ga yaya ne ana ganin mu dattawa ko muna zagin demokuraɗiyya, ko ba haka ba? Ba kiran soja muke su zo ba, amma ci aka yi mu faɗi gaskiya, ko ba haka ba? Sojoji ba kiran ku muke ba, ca da aka yi mu faɗi gaskiya. To, mulkin su ya fi arha gudanarwa.
Sojojin
kenan? Ya, sojojin. Mulkin su ya fi arha gudanarwa. Mulkin demokuraɗiyya duk inda zai kashe 100,000, to mulkin soja a 60,000 za a yi wannan abin da ake so za a yi. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai sauƙin rashin gaskiya a mulkin soja. Akwai sauƙin rashin gaskiya a mulkin soja. Kuma gayyar jama'a ana cin kuɗi, ba kuɗin ake kawowa ba a mulkin soja. Inda duk kika haɗa a mulkin farar hula, aikin da mutum 100 zai yi, a soja mutum 30 ne za su yi shi. Amma sojoji ba kiran ku muke yi ba, ku yi zaman ku inda kuke, ko dai kuna faɗa 'yan siyasa gaskiya, mu ma muna faɗa musu gaskiya, saboda duniya demokuraɗiyya ake yayi. Ba ma son ƙasanmu ta shiga cikin tsarin wanda ainihin ba yayin demokuraɗiyya, ba ma son mu fita daga yayin demokuraɗiyya, muna son mu zauna ciki. Amma a tilas shugabanni sai sun tace mutane. Yanzu irin aikin da Buhari ya yi, irin kuɗin da Buhari ya fitar don gina kasuwanci da masana'antu da kishin da abin nan ɗin ƙasa da fito da waɗansu ayyuka da da duk suka gagari shugabannin baya. Amma matsalar sai zama wa'anda za su taimaka mai aikin ba haka suka yi ba, ba su taimaka mar aikin ya tafi sosai ba. Kaga aikin gona yanzu masha Allahu, Buhari ya fito da ita, abu da yawa na aikin gona yanzu ƙasanmu alhamdulillah. To amma kuɗin da ya bayar don aikin gona da an kashe su inda ya kamata a kashe, wallahi da yanzu ƙasashe da yawa mu suke jira ma muna fitan musu da abinci. To amma alhamdulillahi, kamar abu ne a kawo, ko baka ƙoshi ba dai zama kaci. Wato kuɗin da ya fitar ko da dai ba a sami da ake so ba, amma dai aikin gona ya ci gaba. Aikin masana'antu da aikin gona da na masana'antu, ba a taɓa gwamnatin da ta fidda kuɗi don aikin gona da na masana'antu ba. Da yawa kuɗin da aka ranto wanda ya shafi federal government, to aikin gona da raya masana'antu da shauran abubuwa da yawa abin da ya shafi na federal government kenan. An karɓo kuɗaɗe bashi da yawa daga waje, amma wanda ya shafi gwamnatin tarayya galibi ƙasa aka yi aiki da shi, sai kuma marasa gaskiya da suka ɗiɗɗiba. Amma bashin yana wajen gwamnonin nan 36, duk bashin da aka karɓo, to akwai sunansu da ake basu, sunasun ma shine kaman ba a sanin ina suka sa gaba da shi. Saboda haka a nan mu dai muna son a ci gaba da demokuraɗiyya, amma shugabanni, ƙasar nan ba za ta taɓa gyaruwa ba sai an ɗora ta kan doka da oda. Doka da oda ita ce ta sa yau China, na je China, na san China, kishin ƙasa da tsarin ƙasa aka ɗauka a China. China shekara 35 in ka shiga ɗan birnin China za ka gan shi ya fito da keke ƙofar gida yana gogewa za shi unguwa. Ɗan birni kenan za shi unguwa. Kaga kenan suna baya, amma wallahi ɗan duniya wannan suna karewa suka ce to ya za su gina ƙasarsu su ɗora su akan doka da oda, kowa ya yi a yi masa, a yi masa hukunci mai tsanani, ko a ƙwace dukiyarsa a hukunta shi, ko kuma a'a, a laifin da ya yi idan ma maɓarnaci ne ƙwarai su kau da shi, domin ba za a bar mutum ɗaya ya ɓata Yanzu wahalar nan da muke sha, wanda suka durkufar da Najeriya, in ka ƙirga su ba su fi 200 ba. Amma
Waɗanda suka taru, suka taru, suka
Amma ba fi miliyan 200 ga mun da a cikin wahala. Saboda haka doka da oda, kowane gyara za a yi, in ba doka da oda za a zo a yi ba, Najeriya ba ta dawo daidai ba.
To, a ƙarshe wani kira za ka yi ga shugabanni?
To, kiran da za mu yi ga shugabanni, musamman Tinubu, ina kira gare shi, biliyan 5 5 da ba gwamnoni jiha 36, tunda ya ba su biyu, tunda kuma an ce bayarwa aka yi don a yi wa talakawa amfani da su, to ina kiransa biliyan 3 3 nan kai ya bayar da ita, ya tallafi dala da take wannan bala'i take tafiya. Kasuwanci ba ya yiwuwa, masana'antu ba sa yiwuwa, aikin gona, komai. Mota za ka hau daga nan zuwa Bata, kuɗin ta ninka uku. Da wannan kuɗin da zai ba gwamnoni, to inda zai riƙe shi ya tallafi ya dala, ko da ciko ne dinga ɗiba a wannan kuɗin na gwamnoni yana yi dai, ya zama dala ta koma 500 ko ta koma a 500 da wani abu kafin ƙasar ta zauna da gindinta. A yanzu kuka yayi yawa. Dalan nan in aka rage ta, man fetur yadda yake hawa sama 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 sama, yana sauke dala, to kuma mai ma dole zai zama ya samu sauƙi. Ragin nan ya sa komai ya sauka, to zai zama ya shafi ko a wani ƙauye mutum yake, ragin ya same shi. Kuma ko mai ko kosai za ka siya, ragin ya same ka. Kuma ko acaɓa za ka hau daga nan zuwa can, yadda komai dala nan ta sa komai ya sauka kas, to za ka ga abubuwa da yawa saukin su Allah ya kawo sauka. Ya rage dala da doka. Akwai muhimman kayayyaki na shinkafa, masara, gero, dawa, alkama, fulawa, siminti, sukari. Kaga wayannan su ne tarakun rayuwa ko? To wayannan shauran kayayyaki ba za ka iya control ɗin farashi ba, amma wayannan guda 10 da na lissafa, idan shugaba ya sa dala ta sauko kas, to zai iya sa decree cewar ga abin da za a sai da sukari, ga abin da za a sai da shinkafa. Ka gani? Amma shauran ƙananan kayayyaki ba za a iya control ba. A taƙaice, inda aka ji da manyan, to za a samu sauƙi. In ba haka ba, babu wata hanyar da za a samu sauƙi, ko ba wata hanyar da za a bi a samu sauƙi cikin sati 2 sai dala ta sauko. Maganar shugaban ƙasa ya fito ya zare ido, amma ana sauke farashin dala, ana sauke farashin man fetur. Daga yau aka faɗa a rediyo aka ce yanzu farashi gashi, duk mutumin da aka same shi ko ɗan canji ya ƙara farashin dala, ko kuma mai sayar da mai ya ƙara, soke lasin ɗinsa kuma a hukunta shi, kuma a hukunta shi. Kuma zaluncin da ya yi, in ma ya wuce ba za a iya haƙuri ba, a seizing ɗin, a wato a kame abin da ya mallaka a bankunansa, ba zai amfani da su. Ina kuma fata da addu'a na alheri a ƙasarmu Najeriya da mu 'yan Najeriya. Kuma na ba gwamnati shawara, wannan tsananin ƙasarmu dan addu'a ce take riƙe da ita, ta musulmi da ta kiristan. Addu'ar da ake yi a taƙaice ita ce take riƙe da Najeriya. Na san ƙasa ta fi biyar akan an wa biredi ƙarin kuɗi.
Biredi wannan.
Biredi wannan akan an masa ƙarin kuɗi. Su Tunisia an canja gwamnati ta fi uku. Ko Sudan faɗan nan da ake, ai asali wannan Albashir kuɗin biredi ya ƙara, kuɗin biredi aka ce ya ƙaru. Akan fasa ne aka ce an sauke shi. Yanzu garin da aka sauke Albashir, yanzu akalla ba ƙasar ba an gwamnati uku ko huɗu. To duk inda ka ji rigingimu suna haɗuwa kan kankanin aka ƙara a farashi man nan, akan sai ka ji an gwamnati kuma wani matsala ta shigo wacce ba za a ji daɗi ba. To muna kira, irin takurar da aka yi, gwamnati su bi hanyar da za su warware takurar nan cikin sauƙi kuma da gaggawa. Amma ba gwamnoni ba shine solution ba. Wallahi wancan zancen da na faɗa a baya aka yi shi gaba ɗaya, za ka ga abu ya sauko a sati 2, kowa zai ji sauƙi. In manomi ne kai, takin zamani da kake siye 12,000, ka same shi 14 ko 13 ko 13 ko. Saboda haka da wannan nake takaitawa, kuma ina godiya, ina wa ƙasarmu Najeriya a addu'a da fata na alheri, musamman ni da nake ni ne shugaban Patriotic Elders of Nigeria Peace and Justice, Saboda haka muna wa sauran jama'a addu'a, Allah ya kai mu wata shekara ta gaba, kuma Allah ba mu ikon haɗuwa da ku. Ko Mu kuma Allah ba mu ikon magana, ka ku a ce ina mai gida, ce ka ai mai gida ba zai iya magana.
Haka. Zai iya insha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ni ba na gode sosai.
Masu sauraro da aka kasance da mu a daidai wannan lokaci, suna na Aisha Isa Yahya nake cewa ku tara da mu a gaba.